Jami'an tsaron Najeriya ba addu'o'inku suke buƙata ba, cewar gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i. Malam Nasiru El-Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna, ya ce hukumomin tsaron Najeriya suna buƙatar makamai na zamani ba addu'a ba kafin su iya magance ta'addanci da 'yan ta'adda da suke gudanarwa a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Malam Nasiru El-Rufa'i ya furta hakan ne a wani taro na musamman da aka gudanar tsakanin gwamnonin jihohin Arewa da sarakunan gargajiya, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. Ya ƙara da cewa kullum 'yan bindiga ƙara samun ƙarfin gwiwa suke, har sojoji suke kaiwa hari, wasu gani suke tamkar babu wani abu da ake yi akan matsalar tsaro. Akwai buƙatar mu ba hukumomin tsaro gudunmuwa, amma ta makaman zamani ba addu'a ba. Alhakin tabbatar da tsaro yana kan wuyan kowa, don haka gwamnati ba za ta iya ba kowa tsaro ba.